سيدنا ونبينا مولانا محمد وعلى آله حق قدر. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. نعم. باب التعزير وحكم السائل.
To alhamdulillah, muna cikin Kitabul Hudud, babi mun gama babu haddi sharibi wa bayani muskiri ko?
Na'am.
Babin da ya bayani akan haddin wanda ya sha giya. Sannan aka yi bayani akan matsayin mai maye da yadda za a yi masa haddi. To wannan ko babi zai mana bayani akan ta'aziri. Ya ake yin ta'aziri a shari'a?
Na'am.
Hukuncin da abin da ake kira ta'aziri, wani abu wanda a hukunce babu takamaiman hukunci da shari'a ta ce ga wanda za a yi masa in ya aikata abu kaza. Wannan kuma dama ce da aka ba wa sarki ko alƙali ya yi nazari ya ga wani hukunci ne ya dace da mutanen. Ta'aziri kenan, shine kamar abin da Sayyidina Umar yake faɗa ko cewa tuhdasu linnasi aqdiyatun bi qadari ma ahadasu min al-fujur. Ana iya bijirarwa da mutane wani hukunci wanda babu shi a Qur'ani, babu shi a cikin sunnan manzon Allah, amma abin da ya afku na zamani da rayuwa ta kawo, to sai a samu a yi hukunci akan wannan abu, sai a fitar masa da hukunci gwargwadon nauyin wannan abun, gwargwadon irin abin da za a yi na hukunci.
Sallallahu alaihi.
Da Allah an fahimta? To shi ake kira ta'aziri. Babu tsantsar hukunci da aka ce ga abin da za a yi, amma sai a duba a ga nauyin laifin, sai kuma a ga hukuncin da ya wajaba a yi akan wannan gwargwado. To shine ta'aziri. Wanda kuma wannan dama ce kurun.
Duk ta'azirin da za a yi, kakkai sama da bulala 10. Kar a yi masa sama da bulala 10, in ji Annabi sallallahu alaihi wa sallama, in dai ba haddi ne daga cikin haddodi ba.
نعم.
Muttafaqun Buhari da Muslim su suka fitar da wannan hadisin.
متفق عليه.
Buhari da Muslim su suka fitar da wannan hadisin.
وعن عائشة رضي الله عنها.
Haka nan an karɓi hadisi daga Sayyidatina Aisha, Allah ya ƙara yadda a gare ta.
أن النبي صلى الله عليه وسلم قال.
Hakika Annabi sallama ya ce, in jina na Aisha.
نعم، أقيلوا ذيل هي.
Ko mutum ya yi sata, an yanke masa hannu, wajen yanke hannun sai kuma ajalin sai sauka ya mutu. Ba ruwan alƙali ce ku ɗauke shi, je kai shi, je kai shi a je a masa sallah, kuma a yi masa sallah cikakkiya, a binne shi a makabartar musulmai, a yi masa komai. Ko da wasa alƙali ba zai ji wani abu ba.
Na'am.
Da Allah an fahimta?
Na'am.
Haka ake buƙata alƙali in yi hukunci, to in dai haddi ne, duk abin da ya faru babu wani abu. Ya ce a yanke maka hannunku a hannu, an yanke maka mutu, shi kenan, ba ruwan alƙali. Ya ce ma bulala 80 ko 100 an maka ka mutu, ba ruwan alƙali. Ko diya ko waiwai ma ba za a yi ba, a wajen hukunci ne aka yi maka kuma ka mutu.
Na'am.
Haka yake a addini, haka yake a shari'a. Amma wala ta'khuz
bihima ra'afatan.
Bihima Ra'afatun fi dinillahi in kuntum tu'minuna billahi.
ra'afatan.
In dai kun yi imani da Allah da ranar lahira, in kuna zartar da hukunci ba magana tausayi, ba magana tausayi.
Na'am. Illa sharib al-khamri.
Kaji ba, sai dai in ji Sayyidina Ali ce sai dai wanda ya sha giya. Me yasa?
Na'am.
Me yasa Sayyidina Ali ce in yayi hukunci mutum ya mutu baya damuwa, sai dai in dan giya ne? Me yasa? Saboda ba hankali. A'a, shi Sayyidina Ali ne yake cewa duk sanda yayi wa wani hukunci ya mutu baya wata damuwa, domin tsarkake shi akai. Amma yana damuwa in ɗan giya ne a ce yayi masa hukunci kuma ya mutu, to yana shiga damuwa. Bari ma in ma ya yi masa sai ya yi ne.
Na'am. Fa innahu law mata waddaitu.
Da zai mutu sai na biya diya. Me yasa?
Na'am.
Me yasa sai na Ali ya faɗi wannan? Can Allah cewa dai wala ta'khuzkum bihima ra'fatu, kada ku sake ku ji tausayi. Sai na Ali ce na yadda duk wannan abin idan ya faru ga wani a wajen zartar da hukunci na haddin Ubangiji, in ya mutu ba na damuwa, amma idan akan shan giya ne to ni har diya ma sai na biya. Wa ya gano?
Na'am. Saboda Saboda
Malima. Na
haddin da aka ce masa.
Saboda
Haddin da aka ce masa, bulalolin da aka yi masa.
Na'am.
Yana da hukunci na shari'a da aka ce masa.
Haddin yana da hukunci na shari'a da aka ce a yi masa.
Na'am.
To shi to ai dama duk wanda haddin da aka ce ai dama na shari'a ce ta ce ai ba ta'ziri ba ne.
Masa ya mutu.
An masa To sai aka yanke mutum hannu, shi ma haddi ne, sai ya mutu, ya ce ban damu ba.
Ya mutu. Na'am.
Sai aka yi masa bulala, ya aikata alfasha, bai taba aure ba, a wajen bulala sai ya mutu, yana da ce ban damu ba.
Na'am.
Amma in dan giya ne, ya ce ina jin diyarsa ma sai na biya.
Na'am.
Me yasa? Na'am. Yana cikin maye? A'a.
An ce ta.
Barakallah. Akwai saɓani ne, in ji Sayyidina Ali.
Na'am.
A hukuncin ɗan giya har annabi ya bar duniya, bulala nawa ake wa ɗan giya? 40. Da ijtihadin sahabbai aka ƙara ta zama nawa? 80, saboda yawan aikatawar da mutane suke wa giya, suke mata hakke mata, sai ce to a ƙara ta koma 80. To in aka yi masa bulala 40 ɗin nan, ita ce haƙiƙanin hukunci da manzo Allah ya tafi ya bari.
Na'am.
To yanzu idan na ƙarawar kan aje 80 ya mutu, sai da Allah ce to ban sani ba ko ƙarin da aka yi Allah ya karɓa ko bai karɓa ba, don haka in an kashe mutum a wannan sai na biya diyarsa.
Na'am. Na'am.
Abin ya mutu?
Insha Allah.
To wannan shine tsantsar tsoron Allah irin na sahabbai. Bai ce fa abin da shi ma yana yi, amma dai dan al-ihata wa ɗariƙatun ahazun bi ahwada al-ihwa din ya yi ihada da cewa ya kuɓuta a gurin Allah. Wancan hukuncin da aka ƙara da zato ne, amma ainihin hukuncin 40 tauƙifi ne, tauƙifi ne a masa bulala 40, amma a yi masa bulala 80 wannan ijtihadi ne da sahabbai suka yi.
Na'am.
Sai dai to in ya faru hakan ya mutu, ni diya ma sai na biya dan in kuɓuta a gurin Allah. Ko da Allah za a je tambaye ni, ka ji sai na Ali ne yake magana, kai ko ina ce madogara ka cewa ba za ma tambaye ka ba.
Sai da Allah zai tambaya, to na samu mafita, na ma biya diyar. Bayan abin da ya faru na biya diyarsa. Ka ji fa masu tsoron Allah da gaske. To akwai hukuncin akan giya da muka karanta a baya. Manzo Allah ya ce in ya sha sau ɗaya ai masa haddi, in ya sha sau biyu ai masa haddi, in ya sha sau uku, in ya kuma sha, annabi ce me? A kashe shi. Akwai wani wanda ya taɓa jin an taɓa yi wa wani hukunci da wannan? Eh? Hadisi ne tabbatacce, ingantacce, amma ba wanda yake aiki da shi.
Na'am.
Shi ma saba manzo Allah kai. Inda wani ɗan sunna da ya taɓa ganin an yi kashe ɗan giya da sababin shan giya da wannan hukuncin na annabi, to muna da buƙatar ƙarin sani a kai.
Na'am.
Amma ga shi hadisi ne tabbatacce, amma ba a aiki da shi. Ba wai dan raini ga manzon Allah ba, ba dan raini ga sunnar Manzon Allah ba, ita bace ba. Da kan kaga an ɗauko na ba an yi ba raina na annabin akai ba. Kai ne jahili, wataƙila baka gane addini ba. Jahili ne kai kawai, baka gane addini ba. Kai ce ga na manzon Allah, dan me za a ɗauki wani aiki wanda annabi ya shine gaba? Gaskiya ne, amma ba ta hukunci aiki da wannan ba. Ko ba a kama ɗan gate ɗaya, biyu, uku? Me yasa aka bar wancan magana ta manzon Allah? To sai a tambayi malamai ko me yasa? Sai sa to me yasa suka ɗauki wannan suka bar wannan? To in sun kawo wani abu sun ce a ɗauki wannan saboda falalarsa da alherin da ke cikinsa, sai ce ai ga na manzon Allah. Ina fata an fahimta. To ka koma kai karatu, me yasa ba a yi hukunci da wannan ba? Kuma hukuncin yana nan, hadisi ne tabbatacce, duk marubutan hadisi sun rawaice shi, amma ba a aiki da shi. Saboda ba kowane abu ne da shari'a ta zo da shi aka gani a ce za a aikata shi ba.
Na'am.
Ba kowanne ba ne.
Na'am.
Ka dai wa malamai matsayinsu a matsayinsu na malamai.
Na'am.
Su yi ijtihadi su faɗa, kuma in zamani ya zo sai ya canja abu. Lauka adal halilu yawman badala tawari'an wa amala. Da Halilu zai dawo yau, in ya ɗauki mutasa, wallahi sai ya ci canja shi.
Na'am.
Saboda canjin rayuwa. Da zai zo yanzu sai ya canja mutasar, ya gyaggyara shi. Ka ga cewa wanda duk ya mun gyara ko ya mun kaza, Allah ya tafiye masa da idansa. Ka ce wanda ya mutasar gyara? Ka ce wanda ya mutasar gyara?
Wane mutum?
Abokin tsufan yaro ake cewa abokin mutuwar tsoho. Kai yanzu in nan ka fara shi da bakin gashin nan, sai kai furfura baka gama ba. Gashi nan furfura duk ta zo wani hanyar mu sauke mutasar din ba. Har yanzu.
Da Allah ya taimake mutum a baya, mutum ya tsaya yayi karatun da an huta, amma aka yi ta gararan ba a rayuwa, mun tsaya mun kasa karatu. Allah bai ba mu fahimta dan abin da muka iya din, Allah ba mu dama mu zo mu ta bita tare da ku, eh, ai ta bita karatun tare. Allah ya ba mu fahimta.
آمين.
Allahumma salli ala
سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
To risala babunta, wato muna cikin ya za mu shiga babu abin da ya bayani akan matsalar ra'af.
Na'am.
Ra'af, haɓu.
Na'am.
Gaskiya matsala ce da za a daɗe ana yin ta.
Na'am.
Kaga dai mutane suna ɗaukar haɓu kamar ba wani abu ba ko? To matsalolin da suke cikin matsalar ra'afu kawai, haɓu a sallah, suna da yawa.
Na'am.
Suna da yawa.
Na'am.
In jinin guda guda ne, ya matsayinsa yake?
Na'am.
In jinin a dogo ne mai ainihin da zai iya nannaɗewa a hannunka, ya zai yi? In jinin ko mai ɗigowa ne kawai, ba sa'ili ba ne, rashidi ne, ɗiga yake yi, ya matsayin sallar za ta zamanto? In kai kaɗai kake sallah haɓan ya zo, ya matsayin sallar take? Idan tare da liman kake.
Aka rufe ta da kyar. In ta ci, ta ci, ta ci, sai ta lankwame. Sai ta dawo ta ce, ya Ubangiji, alƙawari na. Kai addu'a, kai mun alƙawari sai ka cika. La hawla wala quwwata illa billah. La hawla wala quwwata illa billah. La hawla wala quwwata. La amla anna jahannama. Allah ce na rantse sai na cika ki. Manzo Allah ce sai wa da'ar rahmanu qadamahu, sai Allah ya ace kudurarsa a ciki ya danna. Sai ta dinga cewa ya isa, ya isa, ya isa, kuma za ta fashi. Haka Allah zai wuta. Allah ya kare mu. Ita ko aljanna kullum buɗewa take, kullum tausi'i take, in ji manzon Allah. Kullum buɗewa take. Amma Allah ya ce wallahi sai ya cika ta. Allah ya samu a ciki.
Amin.
To ka kiyaye girman kai. In kana so ka shiga aljanna, kiyaye girman kai, kiyaye ɗaukar kanka wani abu.
نعم. رواه مسلم.
Al-Imam Muslim ya fitar da wannan hadisin.
وعن أبي هريرة رضي الله عنه.
An karbo hadisi daga sayyidina Abu Huraira dai, Allah ya kare da gare shi. Abu Huraira ce yake cewa
أن رسول الله صلى الله عليه وسلم
manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa
لا ينظر الله يوم القيامة إلى من جر إزاره بطرا.
Annabi ya ce Allah ya rantse ba zai gi rahama da albarka da jin kansa ga duk mutumin da yake jan tufafinsa don girman kai a ranar alkiyama. A duniya ka saki riga, ka saki wando, kana takawa, kana sakuto da duwawunka, kana ganin tsaraicinka, kana take wandonka, kana nuna mutane izza. Manzo Allah ce kar ka sare Allah zai dube ka duban rahama ranar alkiyama. Mace aka yi ta ja tufafinta a ƙasa don ya rufe mata al'aura. Kai kwa namiji kar ya wuce maka ƙasan bakin yawan ƙafanka. Wanda duk ya ja tufafinsa, annabi ya ce wallahi Allah ba zai kalle shi ranar alkiyama. Ana nufin duba irin na rahama, Allah ba zai kalle shi wa duba na rahama. Allah ya kare mu da girma.
متفق عليه.
Buhari da Muslim suka rawaito wannan hadisin.
وعنه قال:
Allah ya kare da gare shi dai, sai na Abu Hurairah ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce
قال رسول الله ثلاث ثلاثة.
La hawla wala quwwata illa billah. Mutum uku shine salasatu.
نعم، لا يكلمهم الله يوم القيامة.
Mutum uku. Allah ba zai magana da su ranar alkiyama ba, saboda bala'in fushin da Allah yake da su, ba ma za su zo gaban Allah ba, bare Allah ya musu magana. La hawla wala quwwata illa billah. La hawla wala quwwata illa billah.
ولا يزكيهم.
Allah ba zai taɓa tsarkake su ba.
ولا ينظر إليهم.
Allah ba zai musu duban rahama ba.
ولهم عذاب أليم.
Kuma azaba mai raɗaɗi, in ji annabi, ya ce Allah sai ya musu ita. Kalli fa jerin zantukan da manzon Allah ya faɗa. Abu uku annabi ya faɗa: ba za a yi magana da su ba, ba za a kalle su ba, kuma ba za a dube su ba, kuma lallai Allah zai musu azaba. Wa lahum, lallai azabar Allah sai Allah ya musu azaba. Mutum uku. La hawla wala quwwata illa billah. Wane ne?
شيخ زان.
Dattijo mazinaci, ya kai shekara 40 bai daina zina ba. Ya kai shekara 40, ya haura shekara 40 amma ba ta daina neman maza ba. Ya kai shekara 40 a rayuwa, ya gangara, amma yana alfasha. To ya tabbata ba za su haɗu da Allah ba, ko ba zai samu sassaucin Allah ba, kuma Allah ba zai yafi masa ba, sai dai in ya daina. Shehun zane, ka shekara 40 a rayuwa, sai ka yi sa'a gaske za ka maimaita wannan shekaru. Allah ce wallahi Allah ba zai yafe masa ba, kuma Allah ba zai kalle shi ba, zai zance da shi ba. La hawla wala quwwata illa billah. To yanzu babban musiba ma da samu ma sai ga ƙananan yara suke bi, ƙananan yara suke bi ana ɓatawa.
وملك كذاب.
To na biyu, shugaba makaryaci.
نعم.
Zan muku kaza, shi ƙarya yake. Na yi alkawarin kaza, shi ƙarya yake. To me zai burge ka a mulkinsa? Me zai baka sha'awa a abin da yake yi bayan ka san shi matsiyaci ne a wajen Allah? Me zai burge ka da shi? Malikun kaza, shugaba, sarki, jagora, ya zama makaryaci. Dan Allah ka duba har yanzu maganar ma da ake, duk wani shugaba sai ya zama makaryaci, mayaudari, su ne shika-shikan mulkin. To ya shaida Allah ba zai kalla ba, Allah ba zai magana da shi ba, Allah ba zai masa gaskiya ba.
Kuma ba makawa, in ji Annabi, sai Allah ya kona shi. Ba ma da abu yake faɗa ba, Annabi ne ya faɗa. Kuma wallahi sai annabi, magana Annabi ta tabbata, sai dai in ka daina. Na ƙarshe fa?
وعائل مستكبر.
Talaka mai girman kai shine na uku. Banza matsiyaci. Kana talaka kuma kana mutane girman kai. Wai kuma mutum sallama kawai ɗauke kayan sa. Ko ai kai baka isa ba. Talaka, Annabi ya ce talaka amma mai girman kai. Kana cewa sai masu kuɗin ne suke yi, kai ma an zo kanka. Ka ji addinin ko? Kai ma an zo kanka. Talaka matsiyaci ko ya zo mai girman kai. To ya tabbata ba shi babu rahamar Allah.
رواه مسلم.
Imam Muslim ya fitar da wannan hadisi.
العائل الفقير.
Ka ji ba? Talaka. Kawai ba ka da cin yau, kana ma da na gobe, ka mallaki abin da za ka ci shekara guda ba, ko ka nemi mutane girman kai, har kana ganin kai wani ne. Ba ka wuce a baka zakka ba. Dole ne mallaki abin da zai ci shekara guda ba, bai wuce zakka ba. Sai ka mallaki abin da za ka ci shekara guda. Yi, kuna da gona a Makoda, kuna noma, kun ajiye abin da za ku ci shekara guda. To ai ba ku da haƙƙin a ba ku zakka. Ka yi salad, ka yi tumatiri, ka yi tattasai, ka yi waye, ka yi albasa,